Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ya kuma abota ziyartar shafukan mu na YouTube channel UK Media Post ya ƙara sa muku labari mai daɗi, labari mai nishaɗi. To ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa da Allah, sannan ku danna share, da nan sai ne za ku dinga samun sabbin ɗaukan mu da zarar mun ɗaura. A yau ma dai wannan gwamnan jihar Katsina, wato Dr. Malam Umar Radda, ya ƙara samo ma Katsina gagarumin tsari na tsaro. Da ya ziyarci Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya MDD Antonio ya ɗauki nauyin samar da wani tsari mai suna ƙarfafa zaman lafiya a ƙananan hukumomin da ke jihohin Katsina da Kaduna da ke arewa maso yammacin Najeriya. A cewar MDD, yankin arewa maso yamma, musamman jihohin Kaduna da Katsina, na fama da matsalolin da suka shafi rikicin manoma da makiyaya da rikicin ƙabilanci da ta'addanci da sauransu, wanda Dr. Malam Umar Radda ya umarci mutanen da ke cikin Najeriya da mutanen da ke ƙasashen da ba na Najeriya ba da su taya shi addu'a, kuma sannan su sa jihohin shi da ƙananan hukumomin shi a cikin addu'a. Sannan kuma bugu da ƙari ya umarci sauran gwamnoni na cikin jihar Najeriya. Irin wannan tsari da ya kawo, wanda gwamnan Sokoto ya alfahari da irin wannan, kuma sannan ya aminta da shawarar da Dr. Umar Radda ya bashi na shi ma zai zo ya samu wannan tsari ya tabbatar da shi a jihar shi. Da wannan muka zo ƙarshen labarin. Mun gode da sauraron ku. Muna fata za ku dinga ma shugabanmu addu'a, domin addu'anmu a shugabanninmu ita ce aikin da ya kamata mu dinga yi. Allah ya sa mu dace. Na gode.